Banza aikin wofi. Na rantse da Allah guje-gujen nan da nake banza a iska in ban sumar da
Zo. Zo. Kai.
Billahi lazi banna kawai in je.
Kai. Kai. Ba Rabi ba ne ne?
Ni ne.
Yaya?
In karya ta, in taka shegiya, in sake ta, in ga uban da za a yi a garin nan wallahi ba.
Ita wace ce? Karya ce ko mage?
Kaga matar Bahaushe ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura, magani, amma da ke matsiyaciya idan ka na rantse ka bar ni kawai sai na je.
Wai ita wa kai kai ita wa kake zagi ne?
Wannan yarinya tun da na aure ta banda baƙin ciki.
Na ce tsaya da Allah. Ba matarka bace ne?
Matata ce kwanan nan kaga shigan nan da nai billahi lazi gidansu zan je, babanta ma zan samu ko a ni ko a shi, ai duk abin da ake yi yana sane, ya san komai a ciki haka.
To eh eh Rabiu, kana shaye-shaye ne kai ma?
Na'am, ba abin da nake sha.
Amma matarka kake wannan alkaba'in a nan gurin? Matarka matar sunna, matar aure da iyayenka suka zauna a masallaci suka shafa fatiya, ita ce kake wannan abun? To bari ka ji.
In ban da tunani ne
Bari in gaya ma kai kai, kakkai mun hauka, kakkai mun hauka. Na fi ka kwarkwar, na fi ka kwarkwar, na fi ka kwarkwar. Ka ji ko? Bari ka ji in gaya maka wata magana. An san cewa matanmu na Hausawa suna da irin nasu matsala. Amma kuma ba a ce kai ka zo kana zagin mace ba ko da mai taimaka. A ina wace tarbiyya ce ta ce ka zagi mace? Matar aure kuma, eh ba matar bariki ba, ko a gidan dan baka auro ta ne? Eh to kai yanzu ka kalle ka tukunna, ka dubi yadda kake. Ko tun farko ma dama targaɗe aka yi faɗin aka yi cushe suka aura ma matar. Kai kanka shigar da kai ai ba shiga arziki ba ce ko?
shirin damba ne gidansu zan je, shirin damba ne a haka.
Eh to da kai dan ba da iyayenta me kenan kai? To bari ka jin gaya maka, ba kun haifi yaya da ita ba?
‘Ya'yanmu biyu.
Ƴaƴanku biyu. Yanzu in suka girma ko in suka tayi suka girma a ce an yi damba da uban ma uwarsu da kuma ɗan ubansu, yaya kenan? Kai bari in baka shawara, ka je gida, ka koma gida, ka canza kaya, ka sa dogayen kaya da hula, yanda in ka je duk abin da ka faɗa ma za su yadda, saboda sun ganka a mutunci. Amma yanzu a haka a cikin iyayen wani yana ganin ka zai ce to ai tun farko dama kuskure aka yi da kuka aura mai wannan yarinya.
Ai wai su san jan wuya ne, baka ga har aski na sake ba, saboda idan na je kawai su san cewa na shirya yanzu iskancin da take mun nima na koya.
Eh to me yasa ita ba za ka yi mata ba sai dai ka yi wa iyayenta, ko su suka yi ma? Ka koma gida, ka je ka canzo kaya na mutunci, ka sa hula, sai ka je ka ga duk abin da ka faɗa sai su yadda. Amma haka yanzu kana zuwa gidan surukan yarinyar nan ka faɗa ba ya ce to ai wannan tun farko muka yi kuskure muka aura musu ɗan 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 tasha ko ina jika maza. Wannan ai aha aha kaga yaro yarinya duk ta mai da shi ɗan dambe, billahi lazi sokawai. Kaga yaro ya haukace ya kwarkwance gaba ɗaya ya zama dameji. Ah mata wallahi ku gyara, mata Hausa kuna kwarkwantar da maza ku wallahi. Allah Allah take ta kama shi da laifi su yi bala'i. Allah Allah yake yi a harara zaka huci zaka tana yi sai ka ce kumurci. Allah Allah take ta sare ka nan kuwa ka bata hutu ta huta ta yi murmur diddigen nan nata kamar ka daura shanu alkur'an. Amma ina nan kuwa macen bai rabe tana can rana ta kare akan ta tana kasuwa tana taimakawa miji. Mu kuma namu suna nan. Ku gode wa Allah ko kuma wallahi tallahi ku gode wa azabarsa. Wallahi tallahi mata Hausa kuna jin daɗi kuma wallahi ku haƙura da yadda Allah aje ku. Allah in ba so kuke mu tura ku tallan kafa ba da alabo. Allah wallahi da asuwaki Allah da goro.